Wannan na daga cikin ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na marawa matakan da gwamnatin jihar Kebbi ke ɗauka wajen rage zama masu kashe wando tsakanin al'umma, musamman ma matasa. Ƙungiyar ta Alheri Youth Awareness ta ce ta horar da matasa maza da mata kimanin 500 sana'o'in hannu daban-daban. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ta himmatu ainun ga horaswan ne domin ganin matasan sun ba da gagarumar gudunmawarsu ga ci gaba al'ummominsu daban-daban. Sakataren ƙungiyar, Abubakar Sadiq, ne ya bayyana hakan lokacin yaye matasan waɗanda suka karɓi horon.
Mun zauna da dama, ya za a yi mu yi wani abu wanda gwamnati za ta san muna yi. Muka hidda sana'o'i da dama, muka yi selecting 10, muka fara da su: kwamfuta, ɗinki na mata da maza, cosmetic, snack, beadwork da baby blouse, school bag and ladies bag, cosmetic da sauransu.
Ya ƙara da cewa duk da yake wannan ne karon farko da suka shirya ba da irin wannan horon, amma sun samu nasara sosai. Bisa wannan, ya nemi samun cikakken goyon bayan gwamnati da sauran mawadata domin ƙarfafa musu gwiwa.
Ƙungiyarmu na buƙatar a faɗaɗa wanga wuri ko a gyara wanga wuri yadda ya kamata, kuma a ci gaba da ba mu dama a matsayinmu na matasa waɗanda mun kaji muna ɗaya mu ci gaba da program ɗin ga ba yanzu ba, har koyaushe ba Allah ya dawa.
Da yake nasa kalamai a wurin bukin yaye matasan, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, ya yabawa hangen nesan ƙungiyar ta Alheri Youth Awareness na shirya horaswas ga matasa.
Gaskiya, gaskiya, wayannan yaran ya cancanta a jinjina muku kuma a yaba muku, kuma kun yi ƙoƙari, Allah ya saka ku da. Amma dai abinda ni gani, ina ƙara yabawa gare ku, ina ƙara jinjina muku, kuma ni ina ba ku tabbaci cewa zan sa hannuna daga yau cikin wannan foundation naku na wannan makaranta domin a tabbatar da cewa matasanmu, ɗiyanmu, ƙannenmu, 'yan uwanmu sun samu koyon sana'a wadda suka iya dogara da ita, insha Allah.
Haka zalika ya yi kira ga waɗanda aka horas ɗin da su yi cikakken amfani da damar da suka samu ta yadda su ma za su mori sauran al'umma.
Amma kuma muna fatan ku zo ku ƙara wa wasu training in Allah ya yarda.
Wasu daga cikin ababen da aka horar da matasan sun haɗa da saƙa da toye-toye da haɗa turaruka na ƙamshi da kuma ɗinki da dai sauransu. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.